المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Shekunanmu kowanne da makaminsa da matsayinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala da wajen zababbun bayan Allah, wanda yin magana a hadaransu in ba don izininsu ba to rashin ladabi ne. Mawaki yana cewa idan suna zaune a falazimi samta illa in su'ilta wa qul ko faqul la ilma indi wa kun bil jahli mustatira. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu yarda, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara tsawaita mana rayuwansu naf'an lil ibadi wal bilad. Ba za su gushe suna mufaja'an mutum ba. Ɗazu mun shiga masallaci, ni ban san ma za mu je masallacin juma'a ba ne. Mun shiga masallaci sai Maulana Khalifa ya miƙa min sanda ya ce in hau mimbari. Yanzu kuma mun zo an ce a yi jawabi a wannan hadara. A gaskiyar magana a rikice nake. To amma alhamdulillah sai dai Mahmud Bashir a cikin ƙaddamarwansa ya taɓo wasu abubuwa da na ji cewa to wannan abubuwan suna buƙatar matashi. Matashiyan shi ne, ‘yan uwa, addinin nan fa gaba ɗayansa soyayya ne. Ina so mu fahimci kalmomin da dukkan addinin nan gaba ɗayansa soyayya ne. Idan aka ce haka, wato komai komai za a rasa a tsira banda soyayyen Allah, soyayyen manzan Allah. Su ne ra'sul mal. Idan aka sami soyayyen sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an sami komai. Idan aka rasa shi, an rasa komai. Masana Allah suna cewa asalin ma watan a bayyanan kathra daga wahda. Ko da yake hadisi yana faɗi ma, amma dai hadisin malamai suna magana a kansa kan isnadinsa. To amma dai ba abin da za mu shiga ciki kenan baki da wani lokaci sai dai Sheikh Habib Almakki zai fashin baki akan hadisin. A hadisin kanziya wanda shehu yake bi kanziyatin aw kuntu qabla ta'arufin taharraka min da sirri ma kana sakina bidhaka badat tashtitu ko bidhaka badat tashtitu kuntu kanzan lam u'raf fa ahbabtu fa ahbabtu. Ashe soyayya shine asalin komai. Soyayya shine asalin komai. Kuma idan ka duba zaka ga ba an zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iyaka an ce mutum yana kaza, duk wani abu da kake gani mai girma an ce mutum yana yi, manzon Allah ya ce dan wuta ne. Amma ba a taɓa cewa ana soyayya ko ba musulunci. In aka ce ana soyayya, musulunci fa rasul mal, ko ba shi, in aka ce ana soyayya sai manzo Allah ya ce soyayyan za ta yi ma mai yin ta amfani. Ko ba addini ko dukan mu mun san kisan Abu Lahab wanda ke cikin Sahihul Bukhari, wanda mawaki yake idan kana hada kafiran ja'a dhammuhu bi tabbati yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawmi al-ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada فما الظن بالعبد الذي طول عيشه بأحمد مسرور ومات موحدا. ذاك سامو إن ذاك كلي ma'anonan addini gaba ɗaya. Ne ce ma'anonan addini, watan kallo na hakika ga addini, sai ka samu ashe soyayya shine asalin komai. Da an same shi an sami komai, da an rasa shi kome aka samu an rasa komai. Idan ko haka lamarin yake kuma hakan yake, to ya kamata ɗan uwa mu yi gadin zukatanmu.
Mu kula da zukatanmu, kada mu bar duk abin da zai kaddara soyayyanmu, kar mu bar duk abin da zai taɓa soyayyanmu ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zama irin Habibu ibn Zaidin lokacin da ya tsaya gaban Musailimatun Kazzab, aka kawo irin fatan da suke shimfiɗawa din za a yan cire kai, aka kawo mai gaya wa jini na wuce, aka yi masa tambaya wanda da izgilanci cikin tambayan a janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya kurumce bai ji ba, ya kurumce bai ji ba. Aka yi masa tambaya akan wani abu daban, ya ce yanzu ya dawo yana ji. Aka ƙara masa tambaya wanda rashin ladabi ne a janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya kurumce bai ji ba. Aka ƙara masa wata tambayan, ya ce yanzu ya dawo yana ji. Me nake nufi? Wato yawan sabawa da jin su'ul adabi ma a janabin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi wani makti. Idan za ka iya karkace, in kana da yanda za ka yi, kada kunninka ya ji duk wani abu wanda yake su'ul adab ne, wanda yake wato taba janabu tahir. Mun san aljanabu tahir ba zai taɓu ba. Hadaran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam babu abinda zai iya taba wannan hadaran. In ma ya samu ya taba, ko kafirci ne, kan ya sauka ya koma makamin Sayyidina Abubakar. Mun ga Sayyidina Umar da yadda ya fito da kuma baya cikin mintuna ya koma bodyguard na janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So aka yi kuwa soyayyan nan, shi yasa mun san kisan Shehu radiyallahu anhu, ko wani lokaci da ana tafiya a mota aka ce mai ya kare, sai ya ce mene? Haka dal muridu idan nafadat minhu al mahabba, haka dal muridu idan nafadat minhu al mahabba. Haka al muridi yake idan soyayya ta ƙare a zuciyar shi, sai ya tsaya cak. To yan uwa, shi addinin nan gaba ɗaya ya ginu ne akan soyayya. Wata rana muna jin Maulana Shekul Islam Sharif Ibrahim Salih Hussein radiyallahu anhu yana karatu, sai karatu ya koro ta ya shafi lamarin baffan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya ce to duk da hadisai ga sunan sun inganta, ga abin da aka ce, ga abin da aka ce, amma mu mun zabi mazhaban soyayya. Mazhaban soyayya suna cikin wato cetattu, suna cikin zaɓaɓɓu a cikin bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ina magana Abu Talib. Wato daga cikin abin da muke buƙatar mu gane kullum, kowane abu ya taso, shin faɗin wannan. Wata rana wani ya zo wajen Maulana Sharif radiyallahu anhu shekara ta 1996. Muna zaune a can bakin ƙofa can a wajen da ya dace da ƙananan almajirai. Yake tambayansa kan wani wata magana wanda na harare kamar kanta ne ake so a yi, za a yi maulidi gobe. Sai ke cewa to ka kaddara, ka kaddara a Salisu, ba sunan da ya faɗi ba kenan, amma ban suna sun ba da misali da haka. Salisu baban shi a Jacob, ko baban shi Jaki. Salisu baban shi Jaki, amma Salisu malami ne, malami ne, bawan Allah. Sai yana da almajirai guda uku. Baban shi jaki ne, ba ma guje.
Ba ma guji, wani mutum ne ba ma guji, sai yana da almajirai guda uku shi Salisu. Sai aka zo ana fira, baban Salisu Jaki ya mutu cikin maguzanci, cikin kafirci da shan giya da barna da komai. Sai aka zo gaban Salisu aka ambaci baban shi Jaki. Sai almajiran shi uku, ɗaya ya ce kan Allah ya tsine masa. Sai ɗaya almajirin ya shuru ya shiga damuwa. Sai ɗaya almajirin ya ce to Allah rahaman kana da faɗi, Allah yi masa rahama. Salisu ne fa ɗan bamakuci. Sai ya ce to shi Maulana sai yake cewa to a ganinka idan Salisu bai fi son wanda ya roƙa wa mahaifinsa rahama ba, to zai fi son wanda ya yi shiru ya nuna damuwa. Amma babu a hankali ta yadda Salisu zai so wanda ya tsine ya ce Allah ya la'anci baban shi. Babu wannan hanya. To idan har wannan misalin a cikin mutane wanda suke a wato musulmi da kafin, to ya kake tunani? Ya kake tunani? Mu na san za mu ji wannan karatun gobe a wajen Maulana Sheikh Habib Al-Makki a hadisin fa ana khiyarun min khiyarin min khiyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu abin da muka sani shine in dai da manzo a zamanin kuma shi kadai ne, to shi ne Allah ya saka hasken manzan Allah ta cikinsa. Idan zamanin da manzanni da yawa, to mafifici cikin manzannin to shi ne Allah ya saka hasken manzan Allah sallallahu alaihi cikinsa. Idan zamanin babu manzo, to kudubin zamanin to ta cikin shi hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya biyo. Wannan aƙidanmu da imaninmu da ingantattun hadisai kenan ya tabbatar. Wato duk wani waliyi wanda ya fi kowa a zamaninsa, to idan Allah ya tashi in aka tsagin da manzan Allah sallallahu alaihi zai fito ta ciki, to ta wannan waliyin wanda ya fi kowa a zamanin shi zai fito. To zamanin su Abdullahi fa akwai su Waraqatu ibn Nawfal, akwai irinsu da yawa waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce sun rasu akan alhanafiya ko alhanifiya, wato sun rasu akan addinin Annabi Ibrahim alaihi salam a wannan zamanin. To kana ganin wane ne shugaban waɗannan 'yan hanafiya ko hanifiya ɗin? Shi ne wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zai biyo ta tsatsonsa. ‘Yan uwa, mu kula da soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ce kana son soyayyen, kana son sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to ba ma'ana cikin soyayyen in baka so duk abin da ya ta'allaka da shi. Ba ma'ana cikin soyayya, ba soyayya ba ne har sai ka so duk abin da ya ta'allaka da shi. Mun ga Shehu radiyallahu anhu da yanda mai shayin hanyar garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma waƙa yake masa ko? Mai shayi fa na hanyar garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na musamman ne a wajen sa, Khalili ya arris inda qahwati rabihi. Ko? Sura kaga balle kasan hanyar garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, balle duwatsu. Fala inna hadhi ardu taha Muhammadu fadhaka aqiqun dhaka sal'un wa gharqadu wa dha uhud hadha quba'un wa bayna dha wa dhaka maradul munha minna Muhammadu ذلك بطحاء وهذاك خندق به فر صخر كان قبل يهدد. Duwatsu ma wanda suka ta'allaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda suka ta'allaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi girma saboda ta'allaka da manzan Allah.
Garin Yathriba sunanta da Yathribu, gari ne wanda ba ta zaunuwa, amma saboda manzan Allah sallallahu alaihi sai ta zama mafi soyuwan garuruwa a zukatan masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka duk abin da ya ta'allaka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah subhanahu wataala ba zai zaɓar wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama mafificin komai. Ya zaɓan masa mafificin gari, ya zaɓan masa mafificin tsatso, ya zaɓan masa mafificin sunaye, ya zaɓan ma babansa mafificin sunaye, ya zaɓan kakansa fa ya sa wa 'ya'ya sunaye da yawa. Cikin 'ya'yansa akwai wanda sunansa da wuta ne ma sunan ko yake haɗuwa, akwai wanda sunansa zaki, akwai wanda sunansa mai murtuka fuska, amma Allah ya ki sai a sa wa mahaifin manzan Allah Abdullahi. Ko a sunaye ma, ko a sunaye ba wai zaka ce da za a an ce Abdul Muttalib kila sunayen ƴaƴansa duka da Abdullahi, sai Abdulrahman, sai Abdul Haqqi, sai Abdul Malik, sai ka ce ai duk sunayen Abdullahi sunayen bayan Allah ya sa kowane irin suna. Amma da ya tashi, saboda abin tasiri ne na hadara, Allah subhanahu wa ta'ala ne ke sayar da abin, saboda haka sai ya zaɓi lallai sai mafifici cikin har sunaye. To ba suna ba, komai komai, har ‘ya'ya. Ai da yawa na san wasu ba su taɓa tunanin me yasa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai haifi ɗa namiji ya girma ba. Da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bai haifi ɗa namiji ba, sai a ce a to ai ‘ya'yan duk mata ne, sai ya zama wannan man ƙasa ne. To amma kuma da ya haifi ɗa namiji ya girma bai zama manzo ba, to ai da kuma sai a ce ai ko ta wani fuska an ragu, saboda sai ya zama Ishaku baban Yaqubu baban Yusufu yana da abin da zai alfahari da shi ko? To Allah ba yadda da wannan ba, saboda in har Allah subhanahu wataala zai zaɓo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗa ya girma ya kai shekarun rushdu, to dole sai dai manzo. To kuma annahu la nabiyya ba'di. Saboda haka lamarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lamarin zaɓi ne cikin zaɓi, komai nashi ƙarshen tukewan zaɓi ne na Allah, komai nasa ƙarshen tukewan zaɓi a cikinsa, watan ikon Allah na ijad ya tuke. Ba ina nufin Allah yana da iyaka a ijad ba, amma ka san ai an sami wani bawan Allah ya ce Allah zai iya kamar Annabi Muhammad ko Shahabuddin Suhrawardi. Aka ce malamai suka ce, wani malami ya ce kai ko laita ummaka ma waladatka walaitaha id waladatka walaitaka iz wulidta ma kaburta walaitaka iz kaburta ma ta'allamta walaitaka iz ta'allamta ma nataqta au kama qala ko. Duk da ya allaka da mashi'a ne a hakika na'am, amma a girman isan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sai aka bashi wannan amsa. Sura kayan uwa, duka ibda'i kamar yadda Imam Al-Ghazali yake cewa laysa fil imkani abda'u mimma kana, to ma kana nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu sai ya gyara maganan ya mai da shi asalin sa, sai ya ce walam yaku fil imkani abda'u minka ya Muhammad. Shi al-Imam Al-Ghazali ya ce laysa fil imkani abda'u mimma kana, to menene ma kana? Sai Shehu ya gaya mana ya to menene ma kana, walam yaku fil imkani abda'u minka ya Muhammadu ainal madhi ko. Sura kayan uwa, shi ba a zati kadai mai ɗaukaka yake ɗaukaka, yana ɗaukaka ne a zatinsa da sifofinsa da muta'allaqat ɗinsa. Shi yasa muke ƙalubalantar masu tuhuman sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama da cewa kuna tuhuman manzan Allah sallallahu alaihi sallama da gajiyawa ne cikin tarbiyya. Manzan Allah sallallahu alaihi sallama da kallonsa ɗaya yake mai da shaidan mala'ika. Kallo ɗaya za a yi masa zuciyar da take shaidaniya ta koma ba mala'ikiya. Sai kuma a yi suhba da shi shekaru, Kuma a ƙare cikin munafunci soba ta hakika. Munafikai dai suna nan dama matrutun ne, dama su ba sahabbai ba ne, su lam yaro illa Muhammadan yatima Abi Talib. Saboda ɗan uwa, shi hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam fanni ne na ilimi, kuma yana da ma'abutansa, kuma suna da yadda suke karantar shi, kuma akwai abu da yawa a ciki. Amma ina son aji mana wata ka'ida: ba wani abu da aka rubuta a tsakanin bango biyu da ya kuɓuta da kuskure in ba Alkur'ani ba. Ba wani abu da ya ke cikin jildaini wanda ya kuɓuta daga kuskure sai Alkur'ani mai girma kadai. Amma wa ya isa ya nuni zuwa ga kuskuren? To sai wanda ya isa, shi kuma wannan gwargwadon isan malamai. Ba yana nufin kowane mutataffili, kowane ɗan tatata ya je ya ci. To ɗan uwa, na san shi duk zai mana wannan bayanin da shekunan da za su yi bayani gobe. Hadisin ni ba ma na son ta'arrubi, in aka lura ina ta kewaye saboda ba ma na son wato kaddara mana zukatanmu da abin da lalura ne jinsa ya zama maka dole kai magana ka kare saboda lalacewan fitra. Su magabata, Allah ya saka wa wani bawan Allah malami yake cewa, ya ce ai kaga Abu Lahabi, Abu Lahabi huwa Abu Lahab, wanda saboda abin da ya faɗa wa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tattara shi ya tsine wa saman gaba ɗayansa gaba ɗaya tun daga kansa har ƙasa, ya tsine wa hannayen da suka nuni zuwa ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya tsine masa. Ko ya ce amma saboda wannan dangana na jini, malaman makarantan Sayyidina Abubakar da Umar, makarantar Imamu Malik da Ashafi'i da Sufyan da Abu Hanifa da sauran makamantan waɗannan, makarantar Junaid, makarantar Al-Imamul Ghazali da Imamul Haramai, makarantar Shehu Abdulkadir Jilani, makarantar Al-Qutb al-Maktum wal Barzakh al-Muhammadi al-Ma'lum Sheikhuna Ahmad ibn Muhammad al-Tijani, malam irin almajiran da a irin wannan makarantun suka yi karatu, da wahala ga sun zo sallah sun karanta tabbace da wahala, ba don komai ba saboda wannan wani lamari ne gida mu in ba mu karanta ba sallan mu ta yi. In mun karanta, ladan mu ba zai karu ba dan mun karanta a sallah. Saboda haka in suka zo sallah sai su karanta wasu surori daban. Akwai idza jaa kafin tabbace da, akwai kul huwallahu bayan tabbace da, sai su karanta. Sai kuwa batihi ne ko badahi a adalcin Allah subhanahu wa ta'ala duka mun san shi, da waɗanda ba aiko manzanni ba. Amma wahamin da ya faru a cikin wata riwaya guda ɗaya wanda wani yake bantu da riwaya shi kaɗai, wanda kuma malaman hadisi suka ce masa saduqun lahu awham wa lahu manakir kafira, kuma suna nan awham ɗin da yake menene ake cewa zanadika ne suka cusa awham ɗin, suna cikin lamarin Allah suka fara a su a cikin shi da riwayar shi dai Hammadu ibn Salama daga Thabit al-Bunani daga Anas, shi dai wannan riwayar shi ya ruwaita kuma cewa Allah ya halicci kan shi daga zuban doki. Shi dai wannan dai isnadin, Allah ya halicci kan shi daga zuban doki.
A ai cusa masa aka yi, ba shi ba ne, shi bawan Allah ne, yana da awaham ne, sai a zo a saka abu cikin littafin shi bai sani ba, saboda wani agola da ya raina wanda yake aka tabbatar da cewa zindiki ne. Saboda haka ɗan uwa, don Allah mu shagala da abin da zai raya soyayyen mu da janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu abubuwa na almajiran ilimi ne, a barwa almajiran ilimi. In an ce almajiran ilimi, wato abu ne ya lalace. Da Sahihu Bukhari da Sahihu Muslim ba mai taba su sai ya gama Lawali da Sani. Yanzu mafi yawan masu ɗaukan microphone da loudspeaker suna magana, suna surutu, kila ma suna sa Sahihul Bukhari a gabansu suna karantarwa, wallahi wallahi da yawa daga cikin sun ka aje musu Ahbari ba za su iya karantar da shi da kyau ba. Wallahi. To wannan maganar fa tana nufin mutumin da karatun primary ke gagaransa ya je ya ɗauko karatun 'yan doctora, ba na jami'a ba, na PhD, ai za a sami matsala. To kuma shi ya haifar da matsalan da aka samu yanzu, shi ya haifar da matsalan da aka samu yanzu. Su malamai sun sanya suke mu'amala da komai. Su hadisi zai inganta ma, gashi ya inganta da komai, amma su ce makruhi ne abin. Wala hadisi ya inganta, amma wannan lamarin su ne, kai ba naka ba ne, kuma ka fi su sanin hadisin ba ko, amma su ce makruhi ne, ba a yi ba, za a yi ba. Ko malaman fiqh gaba ɗaya, malaman mazhaba sun tafi akan albaulu qa'iman makruhun, gaba ɗayan sun tafi akan ashurbu, ko ce mafi yawan sun tafi akan ashurbu, musamman malaman malikiya, makruhun shurbu qa'iman ko. Amma kuma malamai sun san maganganu a cikin wannan a janibin hadisi. Kuma wannan ba abin tuhuma ba ne. Al'imamu Tirmidhi a mukaddimansa cewa yi duk littafin nan hadisan ahkam ne, kaza kaza, duk ingantattun hadisan ana aiki da su, amma akwai hadisi biyu wanda sun inganta amma duk malamai ba su aiki da su. Sun inganta amma duk malamai ba su aiki da su. Duk malamai, ba fa ya keɓe ya ce wai malaman garinmu ko malaman ƙasarmu ko malaman mazhabin ba, duk malamai. To na tabbatar na shigar da wani yanzu cikin rudani, amma ba laifi na ba ne, laifin waɗancan wanda suka ruɗa mutane da karatuttukan da ba nasu ba ne. Ba don haka ba da irin wannan karatun yana can a zaure wajen malamai, an buɗe littafi sai a yi karatu, su dama sun san abin da ake nufi kan a iso wajen. To kuma ka san ba duk komai ne ake faɗi ba a ko'ina. Manzan Allah sallallahu alaihi yana cewa khatibun nasa bima yafhamun ko hadithun nasa bima ya'rifun atuhibbuna an yukadzdzaba Allah wa rasuluhu. Kuma dukan mu mun sani dalilan da suka sa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya hana ma a rubuta hadisi da farko daga wajensa, da abubuwan duk da suka ta'allaka da wannan. Suraka ɗan uwa, ni dai wasiyyan da nake mana, ba tare da kutsawa cikin wasu masail wanda suke masu ɓatan basira marasu rabo, su ne suke masu mummunan fahimta. Amma duk mu'mini ne basira wanda yake kallon shi addinin nan ana ɗaukansa gaba ɗaya ne, ba ana ɗaukan shi rabi da rabi ba. Ana ɗaukan addini gaba ɗaya. Da haka in za ka ɗauki karatu kana ɗaukan shi gaba ɗaya ne, ba ka riƙa gwara wani sashin addini da wani sashi ba. Da haka idan nassi ya zo sai ka ga ya saba da wani nassi wanda ya fi shi inganci, to ɗayan abu biyu ne. Ko dai shi wannan nassin da aka fi inganci, kai iya ƙoƙari kai masa ta'awilin da zai dace da nassin da ya fi inganci. Idan duk ta'awili ya ƙi karɓa, to sai ka koma babin tarjihi, sai ka ce to wancan ya fi inganci, don haka shi zan ɗauka in bar wannan wanda bai kai inganci ba.
Ina fatan mun fahimta. Saboda abin da malamai suke yi kenan. Wato a farko abin da suke suna ƙoƙarin aljam'u. Idan aljam'u bai yi ba, jam'u kuma shine ta hanyar ta'awilin mai rauni ta ma'anan da zai ɗauka. In an ce ta'awili, ba wai canza ma'ana ba ne, a'a, sa shi akan ma'anan da ya dace da shi, wanda zai sa ya ɗauki ainihin abin da ake nufi ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi yana magana da waliyai ne, malamai. Wata rana wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tashin kiyama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli wani dan ƙarami cikin mutane, sai ce in wannan zai karar da rayuwar shi da aka rubuta masa, to ba zai karar ba sai kiyama ta tashi. To me yake nufi? Me magana take nufi? A sai malamai, kan malamai sun sani, ba ta haddi ba ne. Wato ina so in ce ne magana ce da malamai ne suke fahimtanta. Saboda ai kiyaman kowa shine tashi rasuwansa, shi rasuwansa da ya rasu shi ke nan kamar kiyamatu. Saboda idan wannan zai karar da rayuwar da za ka rubuta mashi, to dukan ku za ku rasu kafin shi, saboda kiyaman ku ta tashi. Ina fatan mun fahimta. Saboda duka mun san hadisin inna abi wa abaka fin nar da mulabasat din shi da lafuzan shi mafi inganci, wanda su ne za mu ji su gobe in Allah ya yarda. Lafazin da malamai suka tabbatar da cewa shi ne ya dace da usul, lafazin da shi ne wata an ce dace da usul. Wani babban malami, Sheikh Muhammadu Ghazali, ayi haƙuri zan kammala da wannan kissan babban malamin Sheikh Muhammadu Ghazali As-Saqqa Al-Azhari. Wata rana wani ya zo yana magana na ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza, yana kawo wannan hadisin da wasu suke kawowa da mummunan fahimta. Sai ce eh to ai kuma na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisi kuma wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ya ce sai ce ah ai wannan ba hadisi ba ne, aya ne. Sai ce ai na ga ka fi girmama hadisi akan aya ne, sai na dan rage matsayin ayoyin zuwa matsayin hadisi, ko ka yadda? Sai na rage ma ayoyin matsayi, na mai da su matsayin hadisi. Akalla dai tunda na kai ka ji da hadisi, to ga wani hadisin ma sai a yi tarjihi a ga wanda ya fi inganci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.